Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yau muna cikin littafin A Kan So, wallafar Lubna Sufyan tare da ni Real Oganniya Hasina. Idan har mai sauraro bai manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Hanif ya dawo gida ya tarar da matar shi har yake nuna mata ƙaunar 'ya'yansa murara, saboda tunanin halin da Nana take ciki yana ƙara gode ma Allah da ya bashi zuri'a masu lafiya, yana kuma yi musu addu'ar Allah ya ƙara musu lafiya. Har ya nemi tare za su kwana da yaransu, inda suka kwana tare suka yi bacci cikin amincin Allah. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Tunda ta dawo aiki gaba ɗaya ba ta jin daɗi. Nana ita ce marar lafiya ta farko da ta bari ta shiga zuciyarta har haka. Har ranta fata take a samu mace Allah ya taimaka a ceci rayuwar yarinyar. Bata samu Jabir a gida ba sai yaran kawai sun dawo daga makaranta. Yasir da Umar suna ta assignment ɗinsu. Ikram na kwance cikin kujera tana danne-danne a tablet ɗinta. Umar kaɗai ya mata oyoyo, ta kira shi jikin shi. Ta yi kewar yaran nata sosai. Yasir ma sannu da zuwa ya yi mata, ta amsa tana zama. Sai lokacin Ikram ta ɗago, sannu da zuwa. Kallonta ta yi fuskar nan a murtuke, muskilanci da rikici tsaf na Jabir babu wanda Ikram ta bari. Yauwa, ya jikinki? I'm okay, ta amsa a taƙaice tana miƙewa. Falon ta bar musu, Jana ta girgiza kai kawai. Yau ko Jabir ɗin ma ya zo da rikicin shi, ba ta da ƙarfin jurewa. Nan ta bar su Yasir ɗin ta wuce ɗakin su. Wanka ta ɗanyi don gaba ɗaya a gajiye take, ta yo alwalar magariba. Tana nan zaune inda ta yi sallah Jabir ya shigo da sallama, ta amsa tana mishi sannu da zuwa. Gefen gado ya zauna yana kallon ta. Bai san ta inda zai fara ba, har zuciyar shi abin da yake ji akan Jana bai canza ba, in ma ba zai ƙarya ba, son ta ƙaruwa yake a zuciyar shi. Kamar yadda son Aina yake daban, kowanne wajen shi daban. Dafe kanshi yayi cikin hannayen shi, kallon shi Jana ta yi. Miƙewa ta cire hijab ɗinta ta ƙarasa gefen shi ta zauna. Kafaɗar shi ta dafa, hakan ya sa shi ɗagowa ya sauke idanuwan shi kan fuskarta. Menene? Gajiya? Ta jero mishi tambayoyin lokaci ɗaya. Kai ya girgiza mata, hannuwa ta sa ta tallabi fuskar shi, ta yi kissing kumatun shi gefe da gefe. To menene? Bana son ganin ka cikin damuwa, ka sani ko? Hannuwanta ya kama ya sauke daga fuskar shi. Ba shi yake buƙatar lallashi ba, ita ce. Yanda yake kallon ta ya sa ta sanin akwai matsala. A sanyaye ta ce, Honey J, ko dai akan aikina ne? Hannunta ya riƙo, idan na ce eh zai canja ra'ayinki? Ya tambaya, kai ta girgiza mishi don ba za ta yi ƙarya ba, babu abin da zai canja ra'ayinta kan aikinta. Tana son mijinta sosai, kamar yadda yake ɓangare na rayuwarta haka ma aikinta. A natse ya ce, good, kamar yadda na daina ma kaina ƙaryar cewa rashin samun kulawarki ne ya sa ni jin abin da nake ji. Zuciyarta ta ji tana dokawa a tsorace, hannunta ya riƙo a hankali ya ɗora kan ƙirjin shi daidai inda zuciyar shi take, sannan cikin idanuwa ya kalle ta ya ce, kar ki ɗauka abin da zan faɗa yanzu ya canja wajen zaman ki a nan. Kar ki ɗauka son ki zai taɓa girgiza a zuciyata. Kar abin da zan faɗa ya sanadin taɓa zaman lafiyar mu. A tsorace ta ce, Honey J. Da sauri ya katse ta da faɗin, ki bar ni in ƙarasa please, ina son ki, ina son ki sosai, babu abin da zai canja haka. Kin min halaccin da babu macen da za ta taɓa yi min shi Jana, ba zan manta ba kuma. Ban da iko da zuciyata, da ban bari ta yi miki abin da ta yi miki ba. Ina son wata Jana. Wani shiru ta ji cikin kanta kamar wani abu ya doka mata guduma a ciki. Lokaci ɗaya ta ji wani irin kishi da bata taɓa tunanin tana da shi ba. Da sauri ta fara jero duk wata addu'a da ta zo mata sama-sama. Ta ji Jabir ya sake riƙe hannunta gam cikin nashi ya ce, ban faɗa mata ba, na ce zan fara faɗa miki tukunna. Yanda ya maganar cikin rashin makama ya sa ta sake jin wani abu a zuciyarta. Sai ka ce fara faɗa mata yana son wata bayan ita zai rage mata kishin shi. Hawayen da ke son zubo mata take ƙoƙarin controlling, a hankali ta kalle shi, sai da ta haɗiye miyau ya fi sau 5 kamun ta iya cewa wace ce, a ina take, yaushe ka fara santa. Kallon fuskar ta yake, ya kasa karantar komai a kai, ya kasa ganin ko ranta ya ɓaci ko bai ɓaci ba. Aina Umar ya sunanta, wajen aikin mu ɗaya, ban san ko tun yaushe ba Jana.
Farko na ɗauka ko dan ba kya zama sosai yasa ni son wata, shi yasa na so ki bar aiki ko zan daina ji. Riƙo hannun shi ta sumbata a hankali da ya sa shi yin shiru. Muryar ta na rawa ta ce mishi, ya isa Honey J, zuciyarka ba dan ni kaɗai aka yi ta ba, ba ka da laifi a cikin son wata. Ka faɗa mata Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Zan roƙe ka yanzu ko da ba zan iya ba nan gaba. Ba zan iya hana ka aure ba, ba zan iya hana ka abin da Allah ya halatta ba. Ina roƙonka kar ka wulaƙanta ni dan ka yi wata. Buɗe baki yayi zai yi magana, ta sa hannunta kan leɓɓan shi tana girgiza mishi kai kamun ta ci gaba da cewa, kar ka mun alƙawari, bana son alƙawari ko ɗaya, saboda bana son ka ɗora zuciyata kan abin da zaka zo ka kasa in ji kaman ka ci amanata. Allah ya baka ikon yin adalci. Indeed to be alone, please. Hannuwanta ya riƙe ya matse gam yana jinjina mata ƙoƙarinta. Wata ƙima da girmanta na sake cika mishi zuciya. Daga abokai ya sha jin labarin tashin hankali da hauka da matansu ke yi in suka zo da maganar kishiya. Yanda Jana ta yi mishi ba ƙaramin daraja ya ƙara mata ba. Duk da barinta ita kaɗai a yanzu shine ƙarshen abin da yake son yi, bai hana shi miƙewa ba. Wani light kiss ya manna mata a leɓɓanta da ta kasa mayar mishi da martani. Fita yayi daga ɗakin, tana jin ya ja mata ƙofar, ta ja jikinta kan gadon ta dunƙule ta saki wani irin kuka marar sauti. Wani raɗaɗi take ji cikin zuciyarta da wanda ya taɓa shiga cikin irin halin da ta shiga ne kawai zai fahimta. Wanda ya san ya raba soyayyar miji take, ya tunanin zama da wata yake, ya raba farin cikin Jabir yake. Kuka take sosai, ji take kamar ta yi ta kurma ihu. A iya zamansu da Jabir bata taɓa hango raba soyayyar shi ba, ko da wasa bata taɓa hango kalar wannan ranar ba. Ta san shi na mace ne har huɗu, sai dai hakan bai rage mata jin abin da take ji ba, don ɗazun ji take kamar ta shaƙe shi da yake gaya mata yana son wata. Ganin da ta shaiɗan na shirin saka mata hannu a zuciya ya sa ta miƙewa da ƙyar ta shiga banɗaki ta yi alwala. Sallar isha'i ta idar, wani sabon kuka ta tisa, a hankali ta kai hannu ta ɗauko Ƙur'an ɗin da ke ajiye kan durowa ɗin gadon ta buɗe. Tana karantawa tana kuka har wata nutsuwa ta fara saukar mata. A hankali take jin zafin da zuciyarta ke yi na hucewa sosai, ta yi addu'o'i sannan ta ja jiki ta koma kan gadon ta kwanta. Ko yaran kasa fita ta yi musu sai da safe kamar yadda ta saba in dai tana gida. Tana nan kwance sai juye-juye take ta ji Jabir ya shigo. Ƙwan ɗakin ya kashe, tana jin shi ya hawo kan gadon, riƙo ta yayi ta baya, cikin kunnenta ya shiga raɗa mata kalaman da sirrinsu ne. A hankali take jin wani son shi na ƙara shigarta, cikin sanyin murya ta ce, ya kamata Ikram ta sani. Sai da ya sumbaci gefen fuskarta sannan ya ce, zan faɗa mata da kaina ba yanzun ba sai Aina ta karɓe ni. Da sauri ta juyo ta cije mishi leɓe, janye fuskar shi ya sa hannu yana shafa wajen. Muryarta a dakushe ta ce, kar ka sake kira min sunanta cikin ɗakin baccin mu, balle kuma kan gadona. Jikinka haɗe da nawa Honey J. Sunana ne kawai ya kamaci leɓɓanka. Dariya yayi sosai yana haɗe goshin shi da nata. Ta yi ƙoƙarin ture shi ya riƙe ta gam. Gabana har ya faɗi, na ɗauka kin daina sona shi ya hana miki kishi na. Mintsinar mishi hannu ta ya birkita ta yana riƙe ta sosai, a hankali ya shiga nuna mata yanda ko wace ce ta shigo rayuwar shi soyayyarta ba ta da fargaba. Da salon shi ya shiga tabbatar mata da har abada akwai inda ta kai a zuciyar shi da ya girmi hangen Aina. Tun cikin taxi abin da ke manne a ƙirjin shi madadin zuciya yake wani numfasawa har suka ƙarasa. Bakin gidan mai taxi ɗin ya sauke shi, ya ɗauko kuɗin shi ya bashi don sai da ya biya wafa da shi ya canjin kuɗi da ke jikin shi. Hotel ma credit card ya biya su da shi. Limshe idanuwan shi yana jan wata irin iska da ta shiga har cikin ƙirjin shi. Sophie ya furta a hankali, karo na farko da shekaru 11 da bakin shi ya buɗe da sunanta. Sai dai in ya gifta mishi a tunanin shi. Wani irin zafi ya ji ƙirjin shi, ya kai hannu wajen ya buɗe idanuwan shi yana wani yamutsa fuska. Da wani irin nauyin ƙafa ya taka ya ƙarasa ƙofar gidan. Kallon gidan yake yana tuna ranar farko da ya fara zuwa gidan shi da Hanif. Sake yamutsa fuska yayi, Hanif ɗin da ya watsar da shi, Hanif ɗin da ya yanke alaƙa da shi kamar yadda Abba ya yi kawai saboda ya nemi tsara rayuwar shi babu shawarar su. Ji ya ran shi ya wani ɓaci, bai san wani hauka ya sa ya biye wa Lukman ba ya zo Najeriya, yanzu kuma ya taho nan. Hannu ya ɗaga zai ƙwanƙwasa ƙofar gate ɗin. Na tsane ka, ya ji muryar Sophie cikin kanshi. Ƙwanƙwasa ƙofar yayi yana sake jin maganar ta raɗam cikin kanshi kamar tana gaban shi. Bana son ganin ka wallahi, bana son sake ganin ka. Lumshe idanuwan shi yayi, ƙirjin shi zafi yake masa sosai da sosai.
Wani numfashi yake fitarwa da sauri da sauri ko zai ji sauƙin abin da yake ji. Buɗe ƙofar da mai gadin yayi ne ya ɗan taimaka mishi, ware idanuwan shi ya kan fuskar mai gadin. Kallon Fu'ad yake, ganin kamannin da suka yi sosai da Nana ya sa shi buɗe mishi ƙofar haɗi da faɗin, "Alhaji, sannu da zuwa." Ko kallon shi Fu'ad bai ba ya shiga cikin gidan, wani abu ya ji ya ƙulle a ƙasan cikin shi, ya yi kuskure babba. Son famo ciwukan shi ne su dawo ɗanyu suna zub da jini ya sa shi biye wa Lukman, sai dai ya riga da ya zo, babu komawa baya kuma. Da ƙyar ƙafafuwan shi suke motsi suna taka mishi, komai na rayuwar shi a gidan ke ta masa yawo cikin kai. Da ƙyar ya ƙarasa ƙofar gidan, tsayawa yayi ya rufe idanuwan shi yana kokawa da abin da ya saura a zuciyar shi. Ƙwanƙwasawa yayi yana jin koma meye a ƙirjin shi na dokawa da ƙarfin gaske. Da ƙyar ta iya miƙewa daga kan kujerar ta nufi ƙofa. Tun tafiyar Hanif ta sha kukanta ta more, sai take jin jikinta duk babu ƙarfi. Bata tambayi ko waye ba, kawai buɗe ƙofar tayi cik zuciyarta ta tsaya, idanuwanta suka kafe a kan shi. Ya ƙara girma, jikin shi sanye da normal jeans blue, sai t-shirt da ta kama shi, banda girma sosai da ya ƙara. Sai sajen da ke kwance a fuskar shi da gashin shi da ya rage ma yawa. Tsaye zuciyarta tayi tana shirin manta yadda ake shaƙar numfashi. Idanuwan shi yawo suke a fuskarta, bai ga ta canza da komai ba. A hankali yake jin abin da ƙirjin shi na buɗewa. Yayi tunanin ba shi da sauran zuciya, ashe a ɓoye take cikin abin da yake tunani ya maye gurbin ta a ƙirjin shi. A hankali take buɗewa, Sofin shi ce ta ƙara kyau fiye da yanda ya barta. Muryar shi ɗauke da wani irin yanayi ya ce, "Sofi." Sai lokacin ta ji zuciyarta ta numfasa cike da wani abu da ya girmi tsanar shi. Kallon shi take tana kokawa da iskar da take son shaƙa saboda yadda ta ɗauki mintuna wajen 2 bata shaƙe ta ba. Ƙofar da take riƙe da ita ta ja tana son kulle ta, ya sa hannu ya riƙe ƙofar yana kallon ta. "Ƙofar gidan nawa zaki kulle a fuskata, Sofi?" Wani abu ta ji ya tokare mata wuya, ji ta kamar ta kwaɗa mishi mari. Nana ce kawai dalilin da yasa ba za ta kira mai gadi ya ɗauke shi ya fitar mata da shi ba. Daga ran da ka sa ƙafarka ka bar gidan nan, kai losing right ɗin ka na kiran shi naka. Wani murmushin takaici Fu'ad yayi, ashe shi yayi shekara 11 yana kokawa da murmushi duk sanda tunaninta ya faɗo mishi. Tana nan ta ƙara kyau abinta, baya ranta, tsanar shi da ta faɗi da gaske ne tana jinta. Cike da takaici ya ce, "Ko Sofi?" Ba ta son sunan nan yanzu, ba ta son yanda sunan yake kaiwa zuciyarta yana wani matse mata ita. "Kar ka sake kirana da wannan sunan, sunana Safiya." Kallonta yake da mamaki, Sofi ta koyi rashin kunya. Sosai shi take kallo cikin ido tana faɗa ma magana babu tausasawa. Ware idanuwan shi yayi akan fuskarta, "Kin canza sosai." Kallon shi kawai ta yi, tana ganin yanda yake nan da halin shi da ta kasa kallo a can baya. Ji take dama bai zo ba, saboda bata son yanda Nana ta saka shi a ranta, ta san kuma ba son ta zai yi ba. Babu son kowa a zuciyar shi sai na kanshi, ba su da waje a zuciyar shi daga ita har 'yarta. Buɗe baki tayi za ta yi mishi magana ta hango Ansar ya taho, bata san lokacin da murmushi ya ƙwace mata ba. Wani ɗan guntun murmushi Fu'ad ya ji ya bayyana a fuskar shi, yaushe rabon da ya ji shi haka har ran shi. Ta wani ƙara kyau, yana son murmushin nan a fuskarta. Ganin hankalinta na wani waje ya sa Fu'ad juyawa. Wani abu ya ji ya tokare mishi wuya, waye wannan da take ma murmushi haka? Kallon kallo suke da Ansar da Fu'ad ɗin. Hannu Ansar ya miƙa ma Fu'ad, da ƙyar ya karɓa suka yi musabaha kan shi tsaye. Ansar ya wuce zuwa falon. Safiya ta ce mishi, "Yanzun nake shirin kiranka, na ji ka shiru." Da biyu take maganar, so take Fu'ad ya gane ba shi da wani muhimmanci a rayuwarta yanzu, kuma ya ji haka. In a shekarun nan yana tunanin yayi da na sanin tafiya, abin da yake ji yanzu ya linka na da. Wani ne zaune a falon su shi da Sofi. Da ido Ansar ke kallon Safiya yana tambayar ta, duk da kamannin da ya gani kawai ya tabbatar masa da wannan ne Fu'ad ɗin. Yanayin shi kawai ya san zai aikata abin da Safiya ta bashi labari, saboda akwai wani attitude tattare da Fu'ad da ko wanda bai san shi ba zai karanta a kallo ɗaya. Sake kallon Safiya yayi, duk yana jin wani irin yanayi ya baibaye ɗakin. Ita tana tsaye shi a zaune a falo, Fu'ad ɗin kuma yana bakin ƙofa a tsaye ya kafe su da idanuwa. Kai ta ɗan girgiza mishi alamar yanzu Fu'ad ɗin ya zo. Ansar ya buɗe baki zai magana, mai gadi ya rugo da gudu. "Hajiya, ga wasu mutane can sun zo da yawa bakin ƙofa, wai sai sun shigo suna son ganin Nana." Haɗa ido Safiya da Ansar suka yi kamun Ansar ya miƙe ya bi mai gadin zuwa ƙofa. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki mayafinta da ke kan kujera, ta zo ta raɓa Fu'ad da yake tsaye kamar an dasa shi, ta wuce ta bi su Ansar.
'Yan jarida ne cike da ƙofar gidansu. Ta lumshe idanuwanta tana tunanin yadda aka yi suka gano gidansu. Ansar ta kalla da idanuwanta da suke roƙon shi da ya san yadda zai yi da 'yan jaridar nan, ba ta son su ganta a yanzu. Duk da ta ma Nana alƙawari, ba haka ta shirya Fu'ad ya ji labarin Nana ba. Ta zo ma babu matsala, ba ta yi tunanin zai karɓe ta ba. Ballantana yanzu kuma kamar ya ji zancen shi take a zuciyar shi ya ƙaraso inda take, sai jin muryar shi tayi ya ce mata, me yake faruwa? Me wannan yake yi a nan? Lumshe idanuwanta tayi ta buɗe su haɗi da faɗin, ba matsalar ka bace. Kamin ya gama mamaki ta juya ta yi cikin gida. Bin ta yi da sauri yana faɗin, Sofi. Ko tsayawa ba ta yi ba balle ya yi ma tunanin za ta juyo. Yana ina shekara 11 da suka wuce, sai yanzu zai tambaye ta me ke faruwa. Bai tsaya ya tambayi me zai faru da ita ba kamin ya tafi. Ya manta ta bar komai akan so, ba na kowa ba, ba nashi ba. Ba dan Nana da za ta iya komai akan son ta ba, bai ishe ta ko kallo ba ballantana har musayar magana. Bai da wannan darajar a idanuwanta ko kaɗan. Ƙofa ta tura ta shiga tana ƙoƙarin tarbe hawayen da ke son zubo mata. Ta riga ta ma kanta alƙawarin ta gama kuka akan Fu'ad ba tun yanzu ba. Tana shiga cikin gidan Nana na fitowa daga ɗakin da alamun bacci a fuskarta tana murza ido. Ganinta kawai ya sa zuciyar Sofi wani yawatawa da ƙaunar 'yar tata. Za ta iya komai saboda ita, ko da kuwa daina numfashi ne, in dai za ta yi haka da sanin cewar rayuwar Nana za ta ci gaba. A shirye take cikin abubuwan da za ta iya har da jure ganin Fu'ad ɗin da jin muryar duk yanda suke yi mata kamar zuciyarta za ta tarwatse saboda ciwo. Kama Nana tayi tana ƙoƙarin janye ta ta mayar da ita ɗaki, ba ta son ta ga Fu'ad sai ya fara sanin da zamanta tukunna. Sofi ta ji ya kira, wani yarar ta ji duk jikinta. Tsaye ta yi cak sannan a hankali kamar mai ciwon wuya ta juya. Nana da ke jinta ta fito ta tsaya tana kallon Fu'ad, shi da yake tsaye idanuwan shi kafe kan Safiya sam bai kula da Nana ba. Safiya ta mayar da dubanta kan Nana tana ganin yanda ta ware idanuwanta tana kallon Fu'ad, inda ya ga fuskar ta ta bi da kallo ya sauke kanshi. Ya koyi nasarar sauke idanuwan shi cikin na Nana. Lokaci ɗaya ya ji komai ya tsaya mishi. Kallonta yake da wani irin yanayi. Kallonta yake saboda yana tunanin bai taɓa ganin halittar da ta yi mishi kyau ba kamar ta. Kallonta yake yana jin yadda komai na jikin shi ke narkewa da ƙaunarta. Kallonta yake yana jin ta kamar wani ɓangare na rayuwar shi kamin ya ji zuciyar shi ta yamutse. Akwai wani abu tattare da idanuwanta da yake son gane ko meye. Kamar wanda aka daka da ƙarfe a kai abin ya zo mishi. Irin idanuwansu ɗaya sak, hancinsu da bakinsu iri ɗaya ne. Ba sai ya tsaya wahala ba, wannan yarinyar tamkar an ciro shi ne an ajiye a jikinta. Ji yayi ko ina na jikin shi na kyarma. Wani murmushin takaici Sofi ta haɗi da faɗin, Fu'ad ga Nana fa. Ya kasa janye idanuwan shi daga kan Nana duk da ya ji abin da Safiya ta ce, baya son dai ko na sakan ɗaya ya daina kallon fuskar yarinyar. Nana Safiya ta kalla ta ce, ga M. A tsorace Nana ke kallon shi tana ganin kamar da ta yi wani abu ba daidai ba zai wuce ya ɓace. Tunda ta yi wayo take jin ƙaunar shi cike da zuciyarta. Tunda ta yi wayon sanin menene mahaifi take jin son ganin shi ko da sau ɗaya ne a rayuwarta. Wani murmushi ya ƙwace mata duk da hawayen da suka zubo mata. Kai ne babana? Bangon da ke wajen Fu'ad ya dafa saboda yadda ya ji ƙafafuwan shi na rawa da maganar da ta fito daga bakin Nana. No way, ya furta yana girgiza kai. Yana sauke Kadi makaranta ya wuce gidansu. Tun daga yarinta shi Fu'ad yake bari da goge daudar ɓarnar da ya yi. Ba baƙon abu ba ne wannan, sai dai rabon da maganar Fu'ad ta gifta cikin gidansu an ɗauki shekaru. Mamma na ƙoƙarin yi musu tun yana gida. Sai su yi shiru su dukansu, in abinci ake ci ma ba mai ƙara magana har a gama, sai ta bari ita ma. To yanzu ɗin ma shi Fu'ad ya bari da zuwa yi ma Mamma bayanin Safiya na nan. Bata bar garin ba kamar yadda suka ɗauka. Tana nan daram kuma har da yarinya 'yar Fu'ad. Da sallama ya shiga gidan daidai fitowar Hassan daga shi sai tirikwata da singlet. Da fara'a ya amsa sallamar haɗi da faɗin, Yaya Hanif ina kwana? An tashi lafiya, babu aiki ne yau? Hassan ya ɗan sosa kai, akwai fa, yanzu nake ta shiri. Ya sa Anti Ummi da Kadi? Kallon shi Hanif ya yi sosai. Kadi ai ta yi fushi tana ta tambayar ka. Dariya Hassan ya yi. Insha Allah zan je in ɗauko ta ta yi mana weekend. Allah ya sa. Mamma ta tashi ne? Ɗan yamutsa fuska ya kamin ya amsa da, tun asuba da muka gaisa ban san ko ta koma bacci ba, ka kira wayar ta mana. Kai Hanif ya ɗaga masa yana lalubo wayar shi daga aljihu. Wucewa Hassan ya yi abin shi. Waje ya samu ya zauna ya kira Mamma a waya ya ce mata yana babban falo, ko mintuna 2 ba a yi ba ta fito. Ina kwana? Hanif ɗin ya gaishe da ita a ladabce. Sai da ta ƙaraso inda yake sannan ta amsa shi da lafiya dai ko Hanif?
Ɗago kai ya haɗi da faɗin, "Lafiya ƙalau." Shiru ya ɗanyi yana tunanin ta inda zai fara mata maganar kamun cikin sanyin murya ya ce, "Akan Fu'ad ne." Wani irin dokawa zuciyar Mamma tayi saboda yau kwana 3 kenan bata samun wayar Fu'ad ɗin, kuma bai kira ta ba kamar yadda yakan yi. Tana ta tunanin ko lafiya, babu dai wanda za ta tunkara da maganar ne, shi yasa ta bar ma ranta abin. Jin sunan shi a bakin Hanif yau ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. A gaggauce ta ce, "Eh, me ya faru?" Ganin yadda ta tsorata ya sa Hanif girgiza kai da saurin faɗin, "Jiya ne Lukman ya zo min da wata wasiƙa da take ta yawo a labarai da yanar gizo gabaki ɗaya, akan wata yarinya Nana da take neman babanta, cewar ne yana tunanin yarinyar 'yar Fu'ad ce." Ware idanuwa Mamma tayi akan Hanif cike da ruɗanin jin maganar da yake yi kamin ya ci gaba da faɗin, "Na yi kokwanto sosai ko da ya faɗa min ya je makarantar su yarinyar ya ganta. Shine na yi ƙoƙarin ko Safiya na garin nan, shine jiya da yamma bayan mun rabu da Lukman ɗin na je tsohon gidan su Fu'ad ɗin. Mamma, tana nan. Ta ɓoye mani ne saboda ba ta son alaƙa da duk wani wanda ya haɗa jini da Fu'ad bayan abin da ya faru. Na kuma ga yarinyar Nana ɗin, 'yar Fu'ad ce, babu ko musu a ciki." Cike da tashin hankali Mamma ke kallon Hanif, da ƙyar ta samu kanta da faɗin, "Ta yaya? Nake jin Fu'ad ga abin da yayi, ba zai taɓa samun yara ba." Rausayar da kai gefe Hanif yayi, dan shi kanshi bai san yadda aka yi ba, ko ma dai ya aka yi yarinyar Fu'ad na nan. Sauke numfashi yayi, Mamma ta gyara zama sosai. "Wallahi na rasa ta cewa ma. Yanzu ita Safiya ta kyauta mana kenan, babu neman da ba mu yi mata ba." Da sauri Hanif ya ce, "Ban ga laifinta ba Mamma, ta san ko gabaki ɗayan mu irin halin Fu'ad ne da mu, ba ma wannan ba, duk mai sauƙi ne yanzu ita yarinyar." Katse shi tayi da faɗin, "Ita dai 'yar Fu'ad ce kamar yadda kace, tana buƙatar dangin babanta, tana kuma buƙatar babanta." Oh Allah! A sanyaye ya ce, "Tana buƙatar babanta ne fiye da mu, in har zai sauke son kanshi ya dawo saboda bata da lafiya, bata da wani lokaci mai tsawo." Da wani sabon tashin hankali Mamma ke kallon shi. 'Yar murnar da zuciyarta ta fara yi tana ɓurɓushewa. Tana da kansa, Fu'ad ne ƙarshen hope ɗinsu akan rayuwar yarinyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa ne a rayuwar Fu'ad? Wannan yaro Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye kan ƙaddarar shi. Sauke numfashi ya yi. "Wallahi da ƙyar na yi bacci jiya, idan kika ga yarinyar, kika ga Safiya ɗin." Kasa ƙarasawa yayi saboda yadda zuciyar shi ke karyewa da tunanin yanayin damuwar da ke cikin idanuwan Safiya, da kuma yadda tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin yarinya mai dauriyar Nana ba. Kalar ƙaunar da ya gani tsakaninta da Safiya bai taɓa ganin irin ta ba. Cikin wata nisantacciyar murya Mamma ta ce, "Yau zan magana da abbanku, zan maganar da ya shekaru 11 yana kauce ma da shi. Zan kira ka anjima ko ya muka da shi, ka tashi ka tafi aiki." Miƙewa ya dan so yake ya ɗan fita ko iska ya sha ya ji sauƙin abin da ke zuciyar shi. "Sai na dawo, Allah ya ba da sa'a." Har ya kai ƙofa ta kira sunan shi ya juya. "Ka kira ƙaninka." Runtsa mata idanuwa kawai yayi ya buɗe su ya juya ya fice. Kwance yake kan kujera, tana zaune ƙasa daidai kanshi suna kallon wani fim a tablet ɗin Nawab ɗin Wrong Turn. A tsorace take saboda horror film ne. A hankali Nawaf ya lallaɓa hannu ya ja mata kunne. Ƙara ta saki tana neman yar mishi da tablet. Dariya yake sosai. "Nur, tsoronki yayi yawa wallahi." Hararar shi ta yi a wasance, hannun shi ya ɗora kan kafaɗarta yana dariya. Riƙo ta yayi yana ɗoro kanshi gefen nata. "Ina son ki sosai, ki riƙe wannan. Ko da wata rana bana nan ki yafe min." Da sauri ta gyara zamanta ta fuskance shi. Kanta ta ɗora a jikin kujerar gab da fuskar shi. "Wace irin magana kake yi haka?" Lumshe idanuwan shi, "Kawai ina jin wani iri ne Nur, ina jin kamar ba zan jima ba." Da sauri ta sa hannu ta rufe bakin shi dan har idanuwanta sun kawo hawaye tab. Babu inda za shi ya barta, za ta iya tuna lokacin da ta fara sanin wani abu daɗin rayuwa. Ba za ta manta ranar farko da ta fara haɗuwa da Farhan ba, ranar da yunwa ta ishe ta. Tun safe take jin yunwa, amma anti kamar yadda take kiran mahaifiyarta ta hana ta abinci. Asali ma cewa ta yi sai ta je unguwa da wani mutum da bata san shi ba tukunna, ita kuma ta ce ba za ta je ba. Akwai wani lokaci da anti ta ce ta bi wani unguwa suka je, tun cikin motar shi ya dinga taɓa ta, ta ta zunduma ihu, dole a hanya ya sauke ta. Hakan ya sha faruwa tun anti na jibgarta kamar jaka har ta haƙura ta ƙyale ta. Reza gare ta koyaushe a jikinta, ba ta rabo da ita ko kusa. Tunda Ta illata mutum huɗu suke shakkar taɓa ta ko yaya. To yanzu sai dai anti ta hana ta abinci, cewar ta ba za ta zauna ta ci da ita a banza ba, ba ta morar da ita komai. Ga makaranta tana son komawa, tun da suka yi jarrabawar gama firamare ƙawayenta duk sun ci gaba, anti ta ce ba za ta biya mata ba tun da ta raina ta. Tsaye take ƙofar gida tana ta kuka, shi kuma ya zo wucewa yake tambayar ta ko menene. Yanayin shi lokaci ɗaya ta ji ta yarda da shi. Kukan da take kamar ranta zai fita ya sa shi riƙe ta jikin shi yana lallashin ta. A tsayin shekarunta 9 a duniya, Farhan ne mutum na farko da ya taɓa nuna mata irin wannan kulawar. Ranar farko ta juye masa matsalar ta tas. Tun a ranar ya tambaye ta ko ta san inda ake siyar da abinci a unguwar, ta ɗaga mishi kai. 3,000 ya bata ya ce ta ɓoye ta dinga siyan abinci, haka kuwa aka yi tafiyar shi. Ba fi sati 2 ba bata sanya aka yi ba ya sake dawowa. A haka rayuwar ta ci gaba da tafiyar musu har wata irin shaƙuwa ta shiga tsakaninsu da Farhan ɗin. Ran da ya kama ta ya mayar da ita makaranta, anti ta fito za ta yi masa karnukanci, suka ɗibi 'yan kallo. Farhan ya ce zai kwaso mata 'yan sanda ya tona mata asiri. Dole ta ƙyale shi. Haka Farhan ya zamar ma Nuri wani haske cikin duhun da ke rayuwarta. Bata taɓa sanin akwai wata rayuwa mai nutsuwa ba sai da ta haɗu da Farhan. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.